Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 22. Bayan kamar minti 5 ta ɗaura tawul ta saka hijabi ta fito, tana ganin shi ta ɗan yi murmushi. La, yaya! Bai amsa bai tsare ta da ido, har ta ɗauki rigar ta koma toilet ta saka sannan ta fito. Tsaye ta yi a bakin ƙofar toilet ɗin tana kallon shi har lokacin tana murmushi. Sai a lokacin shi ma ya murmushi ya miƙa mata hannu alamar ta zo. Ta ƙarasa, sai dai bata miƙa masa hannun ba. Fuskar ta ya shafa. Ya kika kwana? Lafiya ƙalau. Kin karya? Eh, tun ɗazu. To yayi kyau. Ni ina nawa? Ta yi mishi dariya, ta juya ta nufi ƙofar fita. Shi ma tashi ya rufa mata baya, suka sako ƙasa. Ganin ta nufi kicin yasa ya yi saurin dakatar da ita. Ke ni fa wasa nake miki, dawo, na ci abinci. Ta jiyo, da gaske? Eh, na karya tun ɗazu, wasa nake miki. Ta da ta zauna akan kujera tana murmushi. Murmushin shi ma ya mayar mata, sannan ya fice, gaban shi na faɗuwa. Da gudu suka shigo falon suna dariya. Lafiya? Mansura ta tambaya. Rahila ta zauna kusa da ita tana faɗin kice ‘yar aiki aka ka miki ba kishiya ba. Dama akan wannan nema kika wani tada hankalinki? Ita ce, ina kika ganta? Ga ta can a gaidin? Ai ki kwantar da hankalinki ƙawata. In dai wannan ce sai mun lalata auren nan, sannan mu haɗa da kisar ƙasa. Dan Allah ki taimaka min. Kar ki damu, ba dai wannan Maryam ɗin ce ba? Yarinya da Rima yake so? Wallahi sai na lalata auren nan. Ƙanwata ta dafa ta. Ni kuma shawarar da zan baki, kar ki kuskura ku kwana ɗaki ɗaya. Kuma daga yau kullum ita ce wanke-wankenki da shara da mofin. Idan ta yi miki kallo biyu ki share ta da mari. Sannan ki riƙa cusa kanki a gurin mijinki. Dan na san har gobe Kasim yana son ki. Ta yi shiru tana ɗan murmushi kamar mai tunani. Kuka Mero take sosai, kanta na kan ciyan gogo. Sai yanzu take jin babu daɗi kamar kar su gogo su tafi. Ki yi haƙuri Mero, ai aure haka ya gada. Da kuka gogo ta yi mata magana tana buga bayanta. Momi ta miƙa hannu ta riƙo ta. Yi haƙuri kin ji Maryam, ai ba nisa za ta miki ba. Duk lokacin da kike son ganin su, ai sai a kai ki. Kuma su ma akai akai za su riƙa zuwa. Ƙara rushewa ta da kuka ta kwanta a jikin Momi. Gogo ta share hawayenta ta kalli Momi. Ga amana nan mun baki, ki riƙe, ki kula da ita. Idan kika ga ta yi ba daidai ba ki ɗora ta akan hanya. Momi ta ɗaga kai. Insha Allah zan riƙe ta amana. To Allah ya taya ki riƙo, ya ba ta ikon yi miki biyayya. Amin gwaggon yara. Momi ta faɗi tana ɗan dariya. Bari na je na dubo girkin can kar ya ƙone. Momi ta tashi, gogo ta janyo hannun Mero. Mero ki riƙe hajiya uwa kin ji? Kin ga dama can uwarki ce. Bare kuma yanzu. Dan haka banda saba mata, ko ta baki umarni ki ƙibi kin ji? Mero ta ɗaga kai idanunta a kumbure. Kuma bari ki ji na faɗa miki. Idan har Kasim yake wani abu da ba kya so, ko matar shi, to ki faɗa mata. Dan na ga take-taken wannan matar. Kuma kar ki saurara mata, idan har ta yi miki cin mutunci ki mata. Idan kuma ta nemi zaman lafiya, to ku zauna. Da ta yi miki wani abu ki gaya maman shi. In ko bata ɗau mataki ba ki bugo min waya. Nan ma kan ta ɗaga mata. Kuma ki bi mijinki sau da ƙafa, ban da rashin kunya. Duk huɗubar da na miki kar ki zubar da ita. To gogo, amma dai za ku ƙara zuwa ko? Zuwa ai dole ne Mero, dole ne na riƙa zuwa ina ganin yadda zaman ku zai kasance. Dan na ga wannan matar tashi ba kirki ne da ita ba. Ko da yake na ga kowa a gidan ɓangaren shi daban ne. Dan jiya ya kai mu mun ga gidan. Sai ta kwanta a jikin gogo tana jan majina. Kwance take a jikin shi suna kallo. Diya, na'am. Amma dai ba za ka raba mana gida da ita ba ko? Cike da mamaki ya kalle ta. Me ya kawo wannan magana kuma? Ke da ba kya son maganar ta. Ba komai, kawai dai na ga kan zai sa na ɗan rage abin da nake ji a kanta ne. To Allah ya sa, ni dama ba da niyyar raba muku gida. To Allah ya haɗa kanmu. Da mamaki ya ce amin diya, Allah ya ci gaba da shirya minki. Ya faɗi yana shafa kanta. Sun daɗe a haka sannan ya tashi ya shiga ban ɗaki. Wanka ya shirya cikin ƙananan kaya, ita kuma har lokacin tana kwance. Ya manna mata kiss ya fito ya nufi ɓangaren Momi. Ko da ya shiga ya tarar da su gogo a falo, direba yana saka masa kaya a but. Sai da ya gaida su sannan ya zauna kusa da Momi yana kallon Mero. Me aka yi mata? Ba a mata komai ba, wai dan za su tafi ne take kuka. Murmushi kawai yayi.
Bai sake cewa komai ba aka gama sa kayan. Sallamar ƙwarai Kasim da Momi suka musu. Dama Abba ne ya musu tashi sallama don tun washe garin zuwansa ya wuce Abuja. Har motarsa ta tashi mai raba ta daina kuka ba. Da kyar Momi ta lallaba ta ta yi shiru. Haba, ko kefa, amma tun ɗazu kukan nan kawai kike? Kin san kuka fa baya da kyau. To Momi, ba na daina ba? Yauwa, to ni ma ba gashi na ji daɗi ba. Allah ya miki albarka. Amin Momi. Kasim ya ɗan murmusa. Maryam, tashi ki je ki wanka, mai ɗinki na nan zuwa ta auna ki. Da sauri ta tashi ta nufi sama. Momi ta ƙara mata da faɗin kuma ki ci abinci. Daga can ta amsa da to. Shi ma sai ya tashi yana faɗin ni ma bari in leƙa ofis. To sai ka dawo. Ya saka hannayen shi a aljihu ya fice. Sai 10 dare ya dawo gidan. Kai tsaye ɓangaren Momi ya nufa, hannun shi riƙe da baƙar leda. A falo ya tarar da Mira zaune akan doguwar kujera, idanta akan TV. Ke aljana, dare ne ranar kallon ki ko? Da sauri ta kalli ƙofa. Yaya, har ka tsorata ni wallahi. Ya zauna kusa da ita. Allah ko? Ta yi murmushi. Eh mana, ina wuni? Lafiya ƙalau. Mai ɗinkin ta zo? Eh, ta zo yaya. Ashe ko ina auna ake? Eh mana, saboda ka ɗinkin ya matse ki ko ya miki yawa. Ya yi magana yana ƙoƙarin buɗe leda. Cinyar kaza ɗaya ya ɗauka ya miƙa mata leda da gorar yogurt. Karɓi ki ci, don na san biki ci abinci ba. Kuka kika wuni kina yi. A yau sai kin yi mafarkin su. Ta yi dariya. A'a, ba zan yi mafarkin su ba. Ai sun riga sun tafi. Ko sun tafi sai kin yi mafarkin su. A'a, Allah ba zan yi ba. To mu kulla. In kika yi mafarkin su sai na miki horo. Eh, na yadda. Amma ni ma in bai yi mafarkin su ba sai na maka horo. Ka yadda? Eh, na yadda. Yarinya, gobe za ki yaba a ya zaƙinta. Ta yi mashi dariya. Kai dai za ka yaba a ya zaƙinta. Za ka ji jiki. Dariya ya sosai har da kwanta a kujera. Lallai yarinya. Ni ne ma zan ji jiki? Za ki dai ji jiki idan ranar jin jikin ta zo. Sai ya kai hannu kan leda, ita kuma da sauri ta tashi tare da leda. A'a yaya, ka ci naka fa, wannan ni da Momi za mu ci. Ai Momi bacci take, kuma ya miki yawa, ba za ki iya cinyewa ba. Wallahi idan ta biyu tana ɗakinta. Ya tashi tsaye da sauri, da gaske Momi ba ta yi bacci ba? Sai ta ɗaga mishi gira a matsayin amsa tana murmushi. Ya yi saurin ficewa yana kallon sama. Washe gari, tunda aka yi sallah asuba, Mairo ta dawo falo ta zauna, sai rabon ido take. Can kuma ta tashi ta kunna TV. 7 da 'yan mintuna Momi ta sauko ƙasa, da sauri Mairo ta rusuna ta gaishe ta. Momi, ina kwana? Momi ta yi murmushi. Lafiya ƙalau, an dasa daga inda aka tsaya akan kallon ne? A'a Momi, dama wannan fim ɗin nake so kuma sun ƙare. To mu je kicin a haɗa breakfast. Remote ɗin da ke hannunta ta aje suka nufi kicin tare. Aikin kawai suke, amma hankalinta na wani guri. Da ta ji motsi sai ta je ta leƙa. Da ta ga sun gama aikin ta ɗauko ta kawo kan dining. Momi, na je na kira ya Kasim? Momi ta aje kula tare da kallonta. A'a, aikin san ba a nan yake karya ba. Ta mararece fuska. Dan Allah Momi, daga yau ba za a ƙara ba. Wani abu zan faɗa mishi. In dai wani abu zaki faɗa mishi jiki, amma karin kumallo kan ba a nan ba. To, da gudu ta juya, Momi ta kwala mata kira. Maryam, zo ki ɗauki ɗan kwali. To bari na zo. Momi ta girgiza kai kawai. Oh, Allah ya shirya. Da gudu ta faɗo falon Mansura, ba ta lura da Kasim da ke tsaye jikin windo ba, ta nufi ƙofar ɗakin shi. Ke! Da sauri ta jiyo, suna haɗa ido ta gaida shi. Ina kwana? Lafiya ƙalau, an tashi lafiya? Ta ɗan sakar mishi ido. Sanye yake da guntun wando mai kamar na bacci, jikin shi ba riga. Sai ta yi ƙasa da kanta ta juya ta nufi ƙofar fita. Da gudu ya bi ta ya kamo ta yana faɗin ina zaki? Ya jikinka babu tufafi. Kallon jikin nasa yayi, sannan ya ja ta suka zauna akan kujera. Me ka kina? Fuska zolaya ta yi mishi tana dariya. Ban yi mafarkin su ba. Sai ya ja hancinta yana murmushi. Oh, ke dai ki faɗi gaskiya, dan na san fa sai kin yi mafarkin su. Ban yi ba, ai na faɗa maka zaka ji jiki. Yayi dariya yana rungume ta, tare da faɗin wai ba za ki daina cewa sai na ji jikin nan ba ko? Wani yar ta ji kamar an soke ta da allura. Dutse ka jikinta ta tashi, da sauri ta ɗago tana kallon fuskar shi. Bai kula ta bai sake maida ta cikin faffaɗan ƙirjinsa ya rungume tsam. Can zuciyar shi ta hasaso Mansura da ke bacci. Ba zai iya da masifar ta ba, duk da ya san ba haramun ya aikata ba. Amma ya san yanzu abin ta tashi daga bacci ne ta gansu, ba ƙaramar drama za a yi ba. Ya ɗago ta, Momi ta haɗa abin karya? Eh, tare muka yi, amma ta ce kar ka zo.
Wai ba nan kake karyawa ba. Ta ba shi amsa idanta a kulle. Ya yi murmushi. To je ki gani nan zuwa. Sai da ta sauka a jikin shi sannan ta buɗe idon ta fice. Ko da ta dawo ta tarar da Momi na karyawa ita da Usman da Nura. Ta ja kujera ta zauna tana murmushi. Ba ta yi minti 5 da zama ba ya shigo sanye da doguwar jallabiya. A kujerar da ya saba zama ya zauna. Bayan sun gaisa da Momi ta ce, me za ka yi? Ta tambaye shi ganin ya janyo plate. Maryam ce ta ce na zo na ci abinci. Momi ta watsa mai harara da sauri Mairo ta kalle shi. La! Ganin babu alamun wasa a fuskarsa ya sa ta yi shiru bata ce komai ba. Sai da suka gama cin abincin sannan ta kalle shi. Ta ce, yaya ni na ci, yanzu me za ka min? Momi ta ce, kika ci me? Da sauri ya tari numfashinta. Wai abinci take nufi. Je kiki wanka kafin in tashi sai in faɗa miki. Ta tashi, har ta juya sai kuma ta jiyo. Wai Momi ina Suraj? Yana Abuja. Asabar ɗin da za ku zo ya tafi da safe, yanzu can yake aiki. Bata sake cewa komai ba, ta nufi ɗaki. Bayan su Usman sun tashi, Momi ta kalli Kasim a nutse. Ta ce yanzu matsayinka ya canza, nauyi biyu ne a kanka. Kowace dole ne ka bata haƙƙinta, banda zalunci. Shi mai aure sai ya yi haƙuri, tun a Mansura ka gani, balle Maryam da ba wani wayo ne da ita ba. Amana ce aka baka, ba na son na ji wani saɓani a tsakaninku. Sai da ya nisa sannan ce insha Allah Momi babu abin da zai faru. Zan riƙe ta amana, zan yi adalci a tsakaninsu. To Allah ya taimaka ya baka iko. Kuma ba na so ta zama mai tsawo a gurina. Don haka ka sa himma gurin shirye-shiryenka ku tare. Ai ni ba ni da wani shiri Momi in ba kayanta da ke gurin ɗinki ba. Sai kuma kayan ɗakin da Abba ya mata oda ba su iso ba har yanzu. Amma na san cikin watan nan komai zai kammala insha Allah. To Allah ya taimaka. Haka nake so. Allah ya baku hakurin zama. Ya amsa da amin sannan ya tashi ya fice. Mairo ta yi wanka ta shirya cikin bakar abaya. Sai leƙe-leƙe take har bayan azahar bata ga Kasim ba. Ganin Momi na bacci yasa ta nufi ɓangaren shi. Sallama ta dinga yi tun daga bakin ƙofa har ta kai tsakar fala. Mansura ta fito daga kicin. Ke uban me kika zo yi a ɓangare na? Ubanki, kai tsaye Mairo ta bata amsa tana wani turo baki. Mansura ta daki ƙirji. Kan uba, ke ni zaki zaga? Ai ni ban zage ki ba. Ke kika ce uban me na zo yi, ni kuma na ce ubanki. Kuma ni ba ma gurinki na zo ba, yaya nake nema. Ai ni ban zage ki ba. Ke kika ce uban me na zo nema, ni kuma na ce ubanki. Kuma ni ba ma gurinki na zo ba, yaya nake nema. Kofar ɗakin shi Mansura ta nuna mata, shiga yana can ciki. Sai ta juya ta nufi ƙofar ɗakin. Tana shiga Mansura ta rufa mata baya. Aiko ta ca kuma wuyanta. Uban wa kike zagi? Nan Mairo ta mararece fuska. Ba ubanki ba fa, da Allah ki yi haƙuri. Mansura bata saurara mata ba ta watsa mata mari. Mairo ko ta sa ihu ta fashe da kuka. Mansura bata daina dukanta ba, ta danne ta a ƙasa tana dukanta, har sai da ta fasa mata baki. Da gudu Mairo ta baro ɓangaren ta nufo ɓangaren Momi tana kuka. Ta faɗa bakin ƙofar falon Momi tana ta murje-murje. Faɗi take na bani na lalace, ta kashe ni, wayyo gogo, wayyo Momi, wayyo Allah na, wayyo babana. Da gudu Momi ta fito tana tambayar ba'asi. Aiko ta zaro ido tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya fasa miki baki haka Maryam? Cikin kuka ta nuna ɓangaren Kasim. Mansura ce ta dake ni. Momi ta riƙe ta tana faɗin me kika mata? Ban mata komai ba. Wai dan na je neman yaya Kasim shine ta ce na shiga ciki yana ɗaki. Da na shiga sai ta rufe inda duka. Wayyo Momi na shiga uku kashe ni za ta yi. Momi ta girgiza kai cike da ɓacin rai, ta riƙe hannunta suka shiga ciki. Ban ɗaki ta shiga da ita, ta wanke mata bakin da fuska, sannan suka fito. Kana Momi ta ciro waya ta kira Kasim. Yana isuwa Momi ta nuna masa fuskar Mairo tana masifa. Dubu fuskar yarinyar nan, kalli yadda matarka ta yi mata duka. Duka kuma? Ya tambaya. Me kika mata? Ban mata komai ba, wai dan na je neman ka. Ya zauna a kujera. Ke kuma Maryam me na zuwa nema na in ban da abinki? Momi ta tara numfashin shi. Wannan wace irin magana ce? Ko ba aure a tsakaninku ai za ta iya zuwa ɓangaren ka. Balle yanzu da take matarka. Yadda fa kake auren Mansura haka kake aurenta. Kuma da haƙƙin da ka san yana kanka na Mansura, haka na Maryam yake a kanka. Kawai ka taka matarka birki, kai ta sake dakar min ya, dan amana ce a gurina. Ba zan sa mata ido tana dukanta ba, tunda ba haihuwarta ta yi ba. Dan da Momi take mishi faɗa, idan shi na kan fuska mai da ta ɗan kumbura. Ya kai hannu ya taɓa kumatunta. Nan ta sake fasa ihu da kuka. Momi ta ce, "Ka gani ko? Zafi take ji."
Ta ji mata ciwo sosai. Ya sauke ajiyar zuciya. Tashi mu je asibiti. Ta tashi tana kukan da ba za a raba shi da na munafurci ba. Ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafi suka fice. A famasin ma da kyar ta tsaya aka sa mata magani. Sai ihu take tana kiran abbanta. Bayan sanda ya kawo ta ɓangaren momi tare da maganin da aka bata. Da zai fice sai da momi ta ƙara jaddada mishi. Ka fa jawa matarka kunne, kar ta sake dukanta, don ita ma haihuwarta aka yi kamar kowa, ba sassaƙa ta aka yi ba. Insha Allah momi zan mata magana, a yi haƙuri. Ita ko momi ta kawar da fuska, shi kuma ya sa kai ya fice. Tun daga yanayin shigowarsa ta fahimci yana cikin damuwa, don ko sallama shi ma a kasale ya yi ta. Bayan ta amsa ya zauna kusa da ita. Sannu da zuwa. Yauwa sannu Mansura. Me yasa kika daki Maryam? Me ta miki? Ta taɓe baki. Oh, an daki ‘yar gwal ko? Shi ne ka bi ka haɗe rai. To an dake ta ɗin. Ko za ka rama mata ne? Wani kallo ya mata mai cike da jin haushi. Ba zan rama mata yanzu ba, amma duk kika sake dukanta zan rama mata. Don ita ma mutum ce kamar ke, kuma abokiyar zaman ki ce, ba ‘yar aiki ko ‘ya ba, don haka kada ki sake sa mata hannu. Yana kaiwa na ya tashi ya nufi ɗakin shi. Sai ta tuntsire da dariya tana tafa hannu. Lallai Kasim, ni za ka faɗa haka saboda kayan ‘yar tsakuwa amarya? Wato an ci moriyar gagga za a yada koranta ko? To baka isa ba wallahi, don kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Kuma in dai duka ne sai na mata shi, sai dai in bata shigo ɓangaren nan ba. Haka ta dinga faɗa ita kaɗai a cikin falo. Washe gari mai raƙin cin abinci tai, da yadda momi take lallaɓa ta ta ci, ita wai a dole ga mai ciwo a baki. Sai da Kasim ya shigo ya sa ta a gaba, sannan ta ɗan ci, ko shi ba wani abin kirki ba. Haka suka yi ta lallaɓa ta shi da momi har suka samu ta warke. Rana Asabar. Duk da yake yau ba rana aiki ba ce, bai hana Kasim fita tun safe ba. Momi ma 12 na bugawa, ta sa Mira ta yi wanka, sai da ta fito sannan ita ma ta shiga. Ko da ta fito Mira ta ɗanɗasa kwalliyarta ta shirya cikin koriya atamfa, ta cika jambaki a bakinta ya mata jawur. Momi ta yi murmushin jin daɗi, dama haka take son ganin ta kullum. Ta ɗauko hijabinta ta sa tana faɗin karki je ko ina sai na dawo, kin ji na faɗa miki ko? Eh na ji, amma karki daɗe momi. Ba zan daɗe ba, da na ya gaisuwa zan dawo. To Allah ya tsare. Amin. Har bakin ƙofa mai ta rakota, sai da ta shiga mota sannan ta dawo falo. Ba ta yi minti 8 da fita ba, ta ji tsayuwar mota, da sauri ta leƙa ta windo. Kasim ta gani ya fito daga motar shi ya nufi ɓangaren shi. Da gudu ta fito ta nufi ɓangaren ita ma. Sai ta tadda shi a zaune yana shan ruwan gora. Ya san da zuwa. Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya amsa, yauwa sannu, zo nan. Ya miƙa mata hannu. Ba musu ta miƙa mashi nata hannun, ya riƙe, ya zaunar da ita a kusa da shi. Wa ya miki wannan kwalliyar? Ta yi murmushi. Ni na yi, na yi kyau ko? Sosai ma, kamar baki ba. Ta yi dariya jin daɗi. Bakinta ya sakarwa ido, daga bisani ya kai nashi bakin cikin nata. Sai da ya tsotse jan bakin tas, sannan ya janye bakinsa yana lumshe ido. Tofar da yawu ta sa hannu tana goge baki. Wai kai yaya na ce ka daina min haka amma ba za ka daina ba? Ƙazanta fa nake ji, amma kullum sai ka yi. Gashi nan duk ka goge jan bakin ai. Kamar ta rusa kuka ta yi magana, tana na buga ƙafa a ƙasa. Ya yi murmushi, to yi haƙuri, bari na ɗauko miki jan bakin matata ki shafa, kina so ko? Eh, amma babu ruwa na in tai maka faɗa. Ai ba ta nan, ta tafi kasuwa ta siyo abu, baƙi za ta yi. To ɗauko min. Ya tashi riƙe da goran ruwan ya nufi ɗakin shi. Kayan da ke jikin shi ya rage, ya koma daga shi sai rigar shan iska, sannan ya fito ya nufi ɗakin Mansura. Kalle-kallenta ya kai idonta kan kek ɗin da ke gefen kujera. Da sauri ta tashi ta nufi gurin, dama tun ɗazu take jin ƙanshi. Ɗaya ta fara ɗanɗanawa, da ta ji ya mata daɗi, sai ta hau cin abinta tana lasar hannu. Kasim na fitowa ya ga aika-aika da take, daga can ya daka mata tsawa. Kewa ya kai ki? Baƙi fa za ta yi ta siyo musu kek. Shi ne kika zauna kika ci? Ai ko me raba ki da ita yau sai Allah. Raguwar da ke hannunta ta aje. To ni ba na ɗauka naka ba ne? Nawa ne zan aje a nan ban kai miki naki ba? Baƙi fa za ta yi ta je ta siyo musu. Kuma yanzu kar ta tarar da mu, da mun je mun siya. Jin tsayawan mota ya sa ya shiru. Da sauri Mira ta tashi tsaye. Ita ce ko? Ita ce, kuma ni babu ruwa na ke da ita can. Yana tashi da niyyar guduwa, Mansura ta turo ƙofar falon ta shigo. Da sauri Kasim ya ƙarasa sakowa ya kare ta. Kin dawo? Bata amsa mishi ba ta watsa Mira harara. Me kika zo yi nan? Duba ta ga aika aika da ta yi mata ba, sai da ta kusa kaiwa kusa da ita. Kan uba!
Uban waye aike ki ki taɓa min kek? Da sauri Kasim ya shiga gabanta ya riƙo ta. Yi haƙuri Mansura, bata san naki ba ne. Bari in siyo miki wani yanzu. Jambakin da ke hannun shi ta kalla. Wa ya ɗauko min jambaki? Me za ka yi da shi? Matsowa Mera ta kusa da shi, ta turo bakinta tana nuna mata. Shi ne ya tsotse min jambakina, shi ne ya ce bari ya ɗauko min naki na shafa, amma na fasa shafa ma gida za ni. Baki Kasim ya saka ya juyo ya kalli Meru. Ke me yasa ƙarya ba ta miki wahala ne? Sake juyowa ya kalli Mansura. Ƙarya fa take. Ofan bata ce mishi ba, ta miƙa mishi hannu. Ba ni kek ɗin. Yana duka ya ɗauko mata, ta cire takalminta mai tsini ta saita kan Mira ta ƙwala mata shi. Aiko Mira ta saki wata mahaukaciyar ƙara, jini ya malalo mata daga kanta. Ƙarasa jefa mata takalmin Mansura tai tana faɗin, gobe idan kika ga na sake aje abu ki ɗauka ki ci. Wai har kike faɗa min jambakin ki ya tsotse. Ke tsohuwar karuwa ko? Da gudu Mira ta bar falon dafa da kai. Shi ko Kasim jifa Mansura ya da kek ɗin, ya wanke mata fuska da mari har huɗu masu kyau. Da sauri ta dafe kunci, ta yi baya-baya tana kallon shi. Kasim, saboda na fasa mata kai kamare ni? Ƙara mata na biyar yi. Idan baki da hankali sai ki yi shi. Saboda ta ci miki kek ɗin banza shine zaki da ke ta ki fasa mata kai? Ai na faɗa miki duk sanda kika sake kai mata hannu sai na rama mata. Lallai Kasim kai butuli ne. Yaushe aka ɗaura maka aure da ita da har kake fifita ta a kaina? Ko da yake halinku ne na maza, haka kuka gada. Cikin kuka take mishi magana. Ke in ban da rashin hankali, me za ki ji a jikin Maryam idan kika rake ta? Abin da ka san na ji shi zan ji. Mai abin kunya ya sa yarinya karama a gaba yana wa kiss. To haramun ne? Har abin da ya fi kiss ma ai sai na yi mata tunda matata ce. Ba zan iya zama da kai ba Kasim, sun riga sun shiga tsakaninmu. Yaushe kai auren nan? Amma gashi har ka fara canza min. Ba zan iya zama da kai ba har sai ka zaɓa ko ni ko ita. Ya ja tsaki ya fice ya bar mata falon.
Abokan hira. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.